Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe wato 6 na yamman kowace rana, ko kuma a tura saƙo ta WhatsApp. In muka duba, inda aka yi haƙuri, insha Allahu rabbi za mu ba da amsa. Allah ya muna gama da katar, ya yafe mana laifukanmu. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon amfani da wannan lafiyar da ka ba mu. Amin summa amin. Yayan uwana, bincike ƙara yi ake. Ga wani binciken da aka binciko, ba ni na yi ba, wani bawan Allah ne ya yi binciken kuma ya karatun kuma ya ce in faɗa ma al'umma annabi. So da yawa ina gaya muku, duk abin da Allah ya sanar da kai wanda kake tunanin zaka ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gudunmuwa, wallahi ka mana magana, ka turo mana bayanin. In dai ingantaccen bayani ne, mu kuma za mu sanar da al'umma. Mun yi wannan alkawarin insha Allah. Sannan ga duk wanda yake so zai ba da gudunmuwar ta bayani, ya kira mu, za mu je inda yake mu interview da shi ko mu zo mu samu al'umma. Duk dai abin da ake nufi shine a gudu tare a tsira tare. Allah shi ba mu ladar gaba ɗaya. Malam ya ce ga wani magani na kowane irin ciwo da yake cikin jiki. Malam ya ce wannan maganin magani ne wanda za a iya kiran shi rigakafi, kuma magani ne wanda yake warkar da cututtukan da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wata cuta ta jikinka, wadda ka santa da wanda baka santa ba, idan kai wannan haɗin kai da iyalanka ana sha a cikin gida, malam ya ce insha Allahu rabbi duk wasu ƙananan cututtuka da suke gallabar mutane, malam ya ce wannan cututtukan duk sai sun fita a jikinka. Kuma maganin, malam ya ce maza suna sha, mata suna sha, yara suna sha. Kai a bisani ma malam cewa har mace mai ciki wannan maganin ma a yi shi, mace mai ciki inda ya kai wata 9 za ta yi amfani da shi. Sai a saurara da kyau a ji haɗin da yadda za a haɗa da yawan da za a yi amfani da shi da yadda za a sha. Yana da buƙatar a saurara da kyau. Idan yanzu ka kunna waya ka ko yanzu ki kunna waya, ki ɗauko biro, ki ɗauko abin rubutu, duk abin da aka faɗa ki rubuta. Wallahi wallahi zai amfane ki ko ba yanzu ba, zai amfane ka ko ba yanzu ba, zai amfani zuriyarka. Malam ya ce wannan haɗi ne mujarrabin, an gwada shi, shi ma kan shi ya gwada shi. Ni ma kuma na ɗauki alkawari in Allah da wannan haɗin da malam ya bayani ba zan wuce kwana 2 3 ba sai na haɗa shi a cikin gidana. Ga haɗin kamar haka. Da farko malam ya ce za a samu tafarnuwa, tafarnuwa dunƙule uku. Kun san yadda take a dunƙule, to ba manyan ba, daidai asalin wanda muka sani a al'ada. Ya ce za a samu dunƙule uku, a ɓaɓɓare ɓawon, a aje ta gefe, sai a rubuta. Na biyu, malam ya ce za a samu kankana. Kankanan da malam ya ce za a same ta kamar yankan 200, amma ƙila yanzu zai wuce 200, kamar yankan 400, tunda na ga yanzu yankan 200 biyu ake. To sai a samu yanka biyu ta 400 kenan. Malam ya ce za a yayyanka ta da kankanar da ƙwallon da ɓawon gaba ɗaya za a yayyanka. Kun ji abu na biyu. Malam ya ce za a samu ɗanyar citta, ɗanyar citta a samu guda uku, ɗanyar citta guda uku madaidaita. Malam ya ce za a kankara ɓawon, ita ma a yayyanka ta. Kun ji na uku. Na huɗu, malam ya ce za a samu turmeric. Ma ma'anar turmeric, me ma'anar turmeric? Shine kurkur ɗanye. Idan ka je wajen siyan ɗanyar citta ka ce a baka kurkur ɗanye, shi ma malam ya ce za a samu, tunda su 'yan dogaye ne, za a baka guda shida. Malam ya ce su ma za ka kankara ɓawon, za ka yayyanka, ka ajiye a gefe. Malam ya ce za ka samu ganyen gwanda, ganyen gwanda falle ɗaya babba, sai a wanke shi da gishiri, sai a yayyanka shi ma sai a ajiye gefe. Sannan malam ya ce za a samu a ganyen mangwaro.
Ganyen mangwaro ƙwara 10. Mangwaro dai, bishiyar mangwaro, ganyen a samu ƙwara 10. Malam ya ce a wawwanke shi, a wawwanke shi, shi ma a wanke da gishiri, shi ma a yayyanka shi, sai a ajiye a gefe. To waɗannan su ne abubuwan da ake nema. Kuma yaya za a dafa su? Kuma ruwa adadin ya za a sa? Waɗannan abubuwa da ka sa, da tafarnuwa, da kankana, da citta ɗanya, da kurkur turmeric, da ganyen mangwaro, da ganyen gwanda, da albasa. Na rage ɗaya. Malam ya ce za a samu albasa kamar irin dunkule haka wanda muka sani, to rabi, sai a raba albasa biyu, sai a ɗauki rabi, sai a haɗa a cikin wancan haɗin. Malam ya ce za a sa ruwa lita 6. Lita 6 shine pure water guda 12. Pure water guda 12 su za a zuba a tukunya. Sai a ɗauko waɗannan kayayyakin sai a zuba, sai a sa shi a wuta. Ana son, Malam ya ce, aƙalla a bar shi ya minti 30 yana tafasa, minti 30 a wuta. Malam ya ce to in aka gama dafa shi sai a tace a zubar da su duka, sun gama aiki. Tsuran ruwan ake so. Malam ya ce za a iya sa zuma, amma ba wai ɗebo zuman za a yi a maka a cikin ruwan ba, a'a. Idan za a sha, babban mutum zai sha kofi ɗaya, sai ya ɗebo zuma cokali ɗaya babba sai ya zuba sai ya sha da safe bayan ya karya, da daddare ma haka. Yara ƙanana za a ba su rabi rabin kofi daga shekara 12 abin da ya kai har shekara 5. Daga shekara 5 abin da ya kasa za a ba su kwatan kofi. Malam ya ce ka sha wannan, in Allah da gidanka yana da yawa, wannan a kwana 2, kwana 3 ku ƙare shi, gobe ma ka ƙara wani. Ya ce duk inda aka sha waɗannan magungunan kamar sati 2 a cikin gidanka, ya ce bi iznillahi rabbi duk wasu bacteria, duk wasu abubuwa da suke cikin jikin mutum, za ka ga ana fitsarinsu, ana fitar da su. Ya ce in za ka yi fitsari ka kalli fitsarinka. Wannan shine abin da malam ya ce a faɗa muku, kuma gashi na faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon gwadawa. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma su ma su gwada. Amma malam ya ce idan babu zuma ana sa mazar ƙwaila, ana sa mazar ƙwaila. In ba mazar ƙwaila ana sa farar siga. Ya ɗebo siga sai a zuba, sai a juya, sai a sha. Wannan shine ƙarin bayanin. Allah ya ba mu ikon mu gwada. Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Shi kuma malam da ya ba da wannan ilimi muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara hazaƙa, ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwa, a riƙa turo mana da bayanai mu ma muna gaya muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment na ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.